بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, musamman ɗaliban ilimi da ke bibiyanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin karatunmu na biyu daga cikin littafin I'rabu 30 Sura min Al-Qur'an Al-Karim libni Khalawai. Karatunmu zai kasance akan alisti'aza. Alisti'aza wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga dukkan wanda zai karanta Alƙur'ani to ya fara karatunsa da yin isti'aza. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Duk sanda kake so ka karanta Alƙur'ani, to ka fara karatun naka da neman tsari wajen Allah, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin shaiɗan wanda yake abun korewa ko abin tsine ma daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ita kalmar alisti'aza ma'ananta a Hausa shine neman tsari, neman tsari. Wannan uslubi na neman tsari wanda Allah ya yi umarni da a yi shi duk sanda za a karanta Alƙur'ani yana da sigogi mabambanta waɗanda suka tabbata a hadisai da waɗanda malamai suka yi a karan kansu. Amma dai mafi ƙarfi, mafi inganci wanda jumhurin malamai suka tafi a kan shi suke amfani da shi shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan jumlan ba ta daga cikin ayoyin Alƙur'ani. A lafazinta ba ta daga cikin ayoyin Alƙur'ani, sai dai saboda Allah ya yi umarnin duk za a karanta Alƙur'ani a yi ta, to duk malamin da zai yi tafsirin Ƙur'ani ko li'irabin Ƙur'ani yana farawa da ita. Domin bai kyau ba musulmi ya rinƙa bauta ma Allah da abin da bai san ma'anarsa ba. Duk abin da kake faɗi a sallah, duk abin da kake faɗi a addu'o'inka a larabce, wajibinka ne ka san me kake faɗi. Wannan shi zai sa zuciyanka ta koma ma Allah, ta ta'allaka da Allah, kuma a samu khushu'i da ake buƙata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malam ke cewa fa awwalu zalika a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa awwalu zalika a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu fi'lun mudari', alamatu mudara'atihi alhamzatu fi awwalihi wa alamatu raf'ihi dammu akhirihi. Wa huwa fi'lun mu'tallun li'anna ayna al-fi'li wawun wal aslu a'wuzu ala misali af'ulu. Fastathqalu ad-dammata 'ala al-wawi fanuqilat ila al-'ayni fasarat a'uzu, wa kadhalika aqulu wa azulu. Wa ma kana mithlahu fahazihi illatuhu. Malam ke cewa farkon abin da za mu yi magana a kansa ko za mu yi li'irabinsa shine wannan jumlan ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ita kalman a'udhu fi'ili mudari'i ne. Fi'ili ne wanda ake kiran shi da alfi'ilul mudari. Mun sani kalmomin Larabci sun kasu kashi uku. Akwai suna, akwai fi'ili, akwai harf. Shi fi'il shine ma yadullu ala husuli al'amal fi zaman khas. Shi wannan fi'ilin ya kasu zuwa gida uku. Akwai almadi, akwai almudari, akwai fi'lu amr. Wannan fi'ilin da ke gabanmu fi'ili mudari'i ne, fi'lun mudari. Ma'ana ina neman tsari, ina neman kariya, ina neman garkuwa. Fi'lun mudari. To kaman mai karatu ya tambayi malam, wace alama, a ƙarƙashin wace alama muka san cewa wannan fi'ili mudari'i ne? Shi ne yake ba da amsan wannan tambayan, ya ce alamatu mudara'atihi alhamzatu fi awwalihi. Alamar da ke nuna cewa shi fi'ili mudari'i ne hamzan da ta zo a farkonsa. Hamzar da ta zo a farkonsa. Alfi'ilul mudari kamar yadda muka yi a cikin karatukanmu na nahau yana da alamomi biyu. Akwai alama ta dole, akwai alama wadda take ja'iza ba ta dole ba.
Alama ta dole shine dole ya zama a farkon kowane fi'ili mudari'i akwai wani harafi daga cikin harfofin da ake ce musu huruful mudara'a, wato hamza ko nunun ko ya'un ko ta'un. Wannan ita ce alama wajiba. Duk inda fi'ili mudari'i yake, a farkonsa ko dai hamza ko nunun ko ya'un ko ta'un anaitu. Alama ta biyu wanda take ja'iza shine ya zama zai iya zuwa bayan lam. Lam za ta iya shigansa, kaman a ce lam a'uz, kamar yadda zan ce lam aqul. Hakanan zai iya haɗuwa da saufa, kaman in ce saufa a'uzu ko kuma sa'a'uzu. Izan malam ya yi iktifa'i da ɗaya daga cikin alamomi biyu, wanda na biyun ma ta fi muhimmanci akan wanda ya faɗa. Alamatu mudara'atihi alhamzatu fi awwalihi, alaman kasancewan shi fi'ili mudari'i hamzar da ta zo a farkonsa. Sannan wannan fi'ili mudari'in marfu'i ne. Fi'ili mudari'i duk inda yake, ko ya zama marfu'i, ko ya zama mansubi, ko ya zama majzumi. Wannan fi'ili mudari'in da ke gabanmu marfu'i ne. Alamatu raf'ihi wa alamatu raf'ihi dammu akhirihi. Alaman da ke nuni akan cewa shi marfu'i ne damman da ta zo a ƙarkensa. Wannan janibin nahawu kenan. Sannan janibin sarfu, fi'ili ya kasu kashi biyu. Akwai fi'ili wanda yake sahihi, akwai fi'ili wanda yake mu'talli. Fi'ili sahihi shine fi'ilin da harfofinsa na asali dukansu babu alif, babu wawun, babu ya. Fi'ili mu'talli shine wanda a cikin harfofinsa na asali akwai alif ko wawun ko ya. Wannan fi'ilin da ke gabanmu, idan muka duba shi da kyau, za mu ga ya ƙunshi harfofi ƙwara huɗu. Harafin farko shine hamza, ba na asali ba ne, harafi ne da ke ba da ma'anan mai magana, ma'anan fi'ili mudari'i. Harfofin asali su ne ƙwara ukun nan da suka rage, ainun da wawun da zalun. Izan wawun tana daga cikin huruful illa, saboda haka fi'ili ne mu'talli. Shine malam ke cewa wa huwa fi'lun mu'tallun. Wannan fi'ilin fi'ili ne mu'tal, ba sahihi ba. Me yasa ya zama mu'talli? Li'anna ainal fi'li wawun, saboda harafinsa na tsakiya wawun ne. Harfofin da suka zo a kalma, harafin farko a sarfance ana ce masa fa'ul kalima, harafin tsakiya ana ce masa ainul kalima, harafin ƙarke idan kalman harafi uku take da shi ana ce masa lamul kalima. Idan harfofin sun kai huɗu, harafi na uku za a ce masa allamul ula, harafi na huɗun za a ce masa allamus saniya. Idan sun kai biyar, za a ce ma na uku allamul ula, na biyu allamus saniya, na uku allamus salisa. Wannan akan abin da ya shafi harfofin asali kenan. Wa huwa fi'lun mu'tallun li'anna ainal fi'li wawun. Sannan shi wannan fi'ilin akwai tagyirin da ya faru a cikinsa. A yadda muke faɗansa ba haka yake a asali ba. Wal aslu a'uzu, asalinsa a'uzu, hamza na da fatha, ainun na da sukun, wawun na da damma. A'uzu, kamar yadda zan ce adkhulu, akhruju, ansuru, haka asalin yake. Al aslu a'uzu, ala misali af'ulu, ma'ana wazanin fi'ilin yana wazanin af'ulu ne. Fastasqalu ad-dammata, sai Larabawa suka ga damman da ke kan wawun ta yi nauyi, ta sa kalman tana da wahalan faɗe. Larabawa kuma ba sa son siƙal a cikin yarensu. Fastasqalu ad-dammata alal wawi, sai suka ga nauyin damman da ke kan wawu. Fanuqilat ila al-aini, sai aka ɗauke wannan damman da take kan wawun, aka mai da ita zuwa harafin da yake kafinta, wanda yake harafi ne sahihi. Fanuqilat ila al-aini, ma'ana aka ɗauki damman da ke kan wawun ɗin aka kawo ta zuwa kan ainu, ma'ana harful ain. Anan ba wai ainul kalima ake nufi ba, a'a, harful ain wanda yake daga cikin alhuruful hija'iyya. Fasarat a'uzu, maimakon a'uzu sai ta koma a'uzu. Wannan abin da aka yi, malaman sarfu suna kiran shi da suna al'ilalu bin naqli. Al'ilalu bin naqli shine a ɗauko wasalin da ke kan harful illa, wawun ko ya'un, a ɗaura shi akan harafin da yake sahihi wanda ya zo kafin shi harful illa ɗin. A ƙarƙashin wannan ƙa'idan ko wannan mustalaha ɗin suna cewa iza taharrakatil wawu aw ya'u Wa kana ma qablahuma harfun sahihun sakin nuqilat harakatul wawi aw ya'i, nuqilat harakatul wawi aw ya'i ila sakini sahihi qablaha. Ma'ana duk inda wawun take da wasali ko ya'un ke da wasali, ya zama harafin da ke kafinta harafi ne sahihi, to za a ɗauko wannan wasalin da ke kan wawun ko ya'un a ɗaura shi akan harafi sahihi. Wannan shine al'ilalu bin naql. Abin da ya faru a a'uzu ɗin nan, wa kazalika aqulu wa azulu, haka nan abin da haka ya faru a cikin fi'ilin aqulu da azulu. Aqulu ina faɗi kenan, azulu kuma kaman ina gushewa. Shi aqulu ɗin nan asalinsa aqulu ne, sai aka ɗauki damma aka kawo ta kan ƙafun. Hakanan azulu asalinsa azulu, aka ɗauki damma aka kawo kan zayo. Wa ma kana mislahu fa hazihi illatuhu. Dukkanin wani fi'ili a Larabci da yake irin aqulu ko azulu ko a'uzu, to dole haka ya faru da shi. Wa hazihi illatuhu, kuma canjin da ke faruwa a kansa kenan. Abin da ake nufi da illa a nan at-taghyiru, al-illa bi ma'ana al-ilal. Fa hazihi illatuhu ay fa haza at-taghyiru allazi yaqa'u fihi. Zai iya ɗaukan ma'anan ƙa'ida, fa hazihi illatuhu ma'ana fa hazihi ƙa'idatuhu. Wannan ita ce ƙa'idan da ake amfani da ita akan duk wani fi'ilin da yake irin wannan. Sannan malam ya ci gaba da cewa fal hamzatu fi a'uzu ikhbarun anin nafsi, a'uzu ana, wal ya'u lil ghaibi ya'uzu huwa, watta'u lil mu'annasi al ghaiba ta'uzu hiya, walil mukhatabi ash-shahidi ta'uzu anta ya rajul. Wa in ja'alta al khitaba lil mar'ati qulta anti ta'uzina ya imra'atu, falya'u alamatu at-ta'nisi wan nunu alamatu ar-raf'i, li'annaha tasqutu lil jazmi idza qulta lam ta'uzi, wa kazalika lin nasbi. Wan nunu lil mutakallimi idza kana ma'ahu ghayruhu, nahwu nahnu na'uzu, nahnu naqum. Wannan layukan da muka karanta, malam yana magana akan ma'anonin huruful mudara'a. Idan fi'ili mudari'i ya fara da hamza, wani ma'ana yake badawa? Idan ya fara da nunu, wani ma'ana yake badawa? Idan ya fara da ya'un, wani ma'ana yake badawa? Malam ya fara da hamza, yake cewa fal hamzatu fi a'uzu. Hamzan da ta zo a farkon a'uzu, ma'ananta ikhbarun anin nafsi, tana ba da ma'anan cewa wannan fi'ilin mai magana ne yake ba da labari a kan kansa, a karan kansa. A'uzu ma'ana ina ba da labari a kan kaina ne, ni ina neman tsari. Aqulu ni ina cewa, akhruju ni ina fita. Hamza a farkon fi'ili mudari'i ma'ana ɗaya tal take da shi, shine mai magana yana ba da labari a kan kansa. Wal ya'u lil ga'ib, ita ko ya'un idan ta zo a farkon fi'ili mudari'i tana da ma'anoni da yawa, tana da ma'anoni har huɗu. Tana da ma'anoni har huɗu, sai dai malam ma'ana ɗaya tal ya faɗi a nan, saboda haka sai mu ɗauki sauran, zan faɗi sauran. Ya'un a farkon mudari'i tana da ma'anoni huɗu. Ma'anan farko, wal ya'u lil ga'ibi, tana nuni akan muzakkar, mutum ɗaya namiji wanda ake magana a kansa, ba da shi ake magana ba amma a kansa ake magana. Zan ce ya uzu huwa, shi ma'ana wanda baya nan ko wanda ba da shi ake magana ba yana neman tsari. Ma'anan farko kenan, al-mufradul ga'ib. Ma'anansa na biyu yana ba da ma'ana ya'un a farkon mudari'i yana ba da ma'ana akan al-musanna al-ga'ib, ma'ana mutum biyu da ba sa nan da ake magana a kansu. Shi ma fi'ili mudari'i yana farawa da ya'u. Idan ya zama haka ne, zan ce huma ya uzani, su su biyun nan suna neman tsari, ko kuma huma ya ƙulani, su su biyun nan suna cewa. Al-musanna al-muzakkar kenan. Wannan ma'anan ya'un na biyu kenan. Ma'anan ya'un na uku, jam'u zukur. Idan ina magana da jam'in maza, idan ina magana akan jam'in maza, shi ma fi'ili mudari'i dole ya fara da ya'un. Zan ce hum ya'uzuna, ma'ana su suna neman tsari, ko hum yaquluna, su suna cewa. Ma'ana na huɗu kuma jam'in mata waɗanda ake magana a kansu.
Kamar inda Allah ke cewa wal walidatu yurda'na auladahunna, ma'ana iyaye suna shayar da 'ya'yansu. Da yawa a nan wasu sukan yi kuskure sai su ɗauka ta'ut ta'anisi, ya'ani kamar yadda take zuwa akan mace ƙwara ɗaya haka take zuwa akan jam'i. Ma'ana sai su ce at-talibatu takhrujna masalan, wannan kuskure ne. Ya'un ake amfani da shi akan jam'in matan da ake magana a kansu. Alwalidatu yurdi'na, almutallaqatu yatarabbasna, at-talibatu yahfazna durusahunna. Wannan ma'anoni huɗu kenan da ya'un take bayarwa. Sannan ya ce watta'u lil mu'annasil ghaiba. Ta'un a farkon mudari'i ita ma tana da ma'anoni fiye da ɗaya. Malam ma'ana ɗaya tal ya faɗi, za mu faɗi sauran. Ta'un a farkon mudari'i tana da ma'anoni uku. Ma'anan farko shine ta shiga farkon mudari'in da ake amfani da shi wajen magana akan macen da ba ta nan, alga'iba, wanda ba da ita ake magana ba. Atta'u lil mu'annas al-ga'iba, kaman za mu ce ta'uzu hiya, ita tana neman tsari, ko taqulu hiya, alga'iba kenan. Hakanan ana amfani da ta'un a farkon mudari'in da ake magana da shi akan mata biyu, mu'annas biyu da ba sa nan. Zan ce huma ta'uzani, huma ta'uzani, kamar inda Allah ke cewa fihi ma ainani tajriyani, fihi ma ainani tajriyani. Wannan ma'anansa na biyu kenan. Sai ma'anan ta'un na uku shine al-mukhatab mutlaqan. Ta'un a farkon mudari'i akan mukhatab, sawa'un namiji ne ƙwara ɗaya, ko musanna ne namiji, ko mace ce ƙwara ɗaya, ko musannan mata, ko jam'in mata. Walil mukhatabi shahid, hakanan ta'un na zuwa a farkon mudari'in da ake faɗansa ga wanda ake magana da shi, ake yake nan gashi nan ana ganin sa, ashahid, aka san ga'ib kenan. Zaka ce ta'uzu anta ya rajul, ta'uzu anta ya rajul, kai ɗinnan da nake magana da kai namiji kenan, kana neman tsari. Fa in ja'alta al-khitaba lil mar'a, idan ya zama maganan ka mai da shi zuwa ga mace kake yi wadda take gabanka, qulta, to zaka ce anti ta'uzina yamra'atu. Fi'ili mudari'in zai fara da ta'u, sai dai a ƙarkensa zaka ƙara ya'un da nunu. Ta'uzina yamra'atu, ke ɗinnan kina neman tsari. Fal ya'u alamatu ta'anis, ya'un ɗinnan da ta zo a cikin ta'uzina damiri, alama nan ma'anansa damir, damiru ta'anis, ya'ani ya'ul mukhataba. Da yawa malaman larabci suna faɗan alama da ma'anan damir, ko al'imamu Sibawaihi a kitab yakan yi haka. Alama, alamatu ta'anis da ma'anan damiru ta'anis. Fal ya'u alamatu ta'anis, ya'un da ke cikin ta'uzin damiri ne na wanda ake magana da ita. Wan nunu alamatun raf'i, shi ko nunun shine alamar raf'a, ma'ana ta'uzina fi'il mudari' marfu alamatu raf'ihi subutun nun li'annahu min al-amsilati al-khamsa ko li'annahu min al-af'al al-khamsa. Wan nunu alamatu raf'i li'annaha tasqutu lil jazmi, saboda nunun ɗin nan da a ce wani abu da ke kawo jazma zai shiga, to nunun ɗin za ta faɗi. Iza qulta lam ta'uzi, sanda zaka ce lam ta'uzi, zai zama mudari majzumun bilam wa alamatul jazmi hasfun nun. Wa kazalika lin nasbi, hakanan idan adatun nasbi ta shiga fi'ilin za a share nunun ɗin. Lan ta'uzi, fi'il mudari mansubun bilan wa alamatun nasbi hasfun nun. Mun ji ma'anonin ta'un kenan uku, ma'anonin ya'un huɗu, ma'anonin hamza ɗaya, saura nunun ta rage. Wan nunu lil mutakallim iza kana ma'ahu ghayruhu. Shi kuma nunun a farkon fi'ili mudari'i yana da ma'ana biyu ne, sai dai mai littafin ɗaya kaɗai ya faɗi, wanda shine asali. Shine fi'ili mudari'i na farawa da nunun ne idan ya zama mai magana yana ba da labari a kan kansa da kuma wasu da suke tare da shi akan labarin da yake faɗi. Lil mutakallim iza kana ma'ahu ghayruhu, kaman nahnu na'uzu, mu ɗinnan muna neman tsari, ma'ana ni mai magana da wasu. Nahnu naqumu, mu ɗinnan muna miƙewa. Ma'ana na biyu na nunun shine ya zama mutum ɗaya yana magana akan kansa, maimakon ya amfani da hamza sai ya amfani da nunu.
Nahnu naqumu, ma'anan nahnu aqumu. Nahnu naqumu asalinsa ana aqumu, maimakon haka sai in ce nahnu naqumu. Ana faɗan haka wanda uslubi ne na mutum yana girmama kansa da kansa, ko kuma uslubi na girman kai, har wasu malaman larabcin suka ce makruhi ne ma musulmi yayi haka. Sannan mala ya ci gaba da cewa fa iza sarrafta al-fi'la qulta aza ya'uzu auzan fa huwa aizun. Fa'aza fi'lun madin wa ya'uzu fi'lun mudari'un yasluhu li zamanaini al-hali wal istiqbal wal madi la yasluhu illa li zamanin munqadin qaruba aw ba'uda. Fa iza dakhalat ala al-fi'l al-mudari'i as-sinu aw sawfa azalatahu ila al-istiqbal la ghayr. Wa auzan masdarun wa in shi'ta qulta aza ma'azan wa auzatan wa iyazan kullu dhalika sawabun. Wa aizun ismul fa'il wasmul maf'uli ma'uzun bihi wal amru uz lil muzakkar wa uzi lil muannas wa uza lil isnaini wa uzu lil rijal wa uzna ya niswatu. A nan malam ya yi magana akan yadda ake jujjuya wannan fi'ilin, ta yaya za ka zo da shi a madi, ta yaya za ka zo da shi a mudari'i, ta yaya za ka zo da sunaye ta ƙarƙashin wannan fi'ilin. Wannan yana daga cikin fa'idojin littafin kenan kamar yadda muka faɗi. Fa iza sarrafta fi'ila, a lokacin da kake so kai tasrifin fi'ilin a'uzu, to qulta zaka ce aza, fi'ili madi kenan, ya nemi tsari, aza bil ain, ya nemi tsari. Mudari'insa ya'uzu, yana neman tsari. Masdar ɗin auzan shine neman tsari. Ismul fa'il kuma zaka ce fa huwa aizun, shi mai neman tsari ne, aizun mai neman tsari kenan. Fa aza fi'lun madin, aza fi'ili madi ne, wa ya'uzu shi kuma ya'uzu fi'lun mudari, fi'ili mudari'i ne kaman a'uzu. Yasluhu li zamanaini alhali wal istiqbal, duk inda aka faɗe shi ma'anansa zai iya yiwuwa yana da alaƙa da lokacin da mai magana yake magana, zai iya yiwuwa kuma yana da alaƙa da lokacin da zai zo bayan maganan mai magana. Ma'ana sanda zan ce a'uzu, zai iya yiwuwa yanzu ɗin nan da nike magana ina cikin neman tsarin ne, a yanzu nike neman tsarin, na fara neman tsarin daga zuci har baki. Zai iya ɗaukan ma'anansa zan nemi tsari. Aqulu zai iya ɗaukan ina cewa ko kuma zan ce. Shine ma'anan yasluhu li zamanaini alhali wal istiqbal. Wal madi, shi ko alfi'lul madi la yasluhu illa li zamanin munqadi. Shi ko alfi'lul madi duk inda aka faɗe shi to ma'anansa yana koma ma lokacin da ya wuce ne, ba zai zama lokacin da ake ciki ko lokacin da zai zo ba. Lokacin da ya wuce nan ƙaruba, shin nan ba da daɗewa ba ya wuce, lokaci ne na kusa, au ba'uda, ko kuma lokaci ne mai nisa. Fa iza dakhalat ala al-fi'l al-mudari'i as-sinu, idan harfu sin ya shiga cikin fi'ili mudari'i, au saufa ko kuma saufa, kamar in ce sa'a'uzu ko saufa a'uzu, azalatahu ila al-istiqbali la ghayr, za su mai da ma'anansa yana da alaƙa da mustaqbal kaɗai, baya da alaƙa da lokacin da ake ciki. Sanda na ce sa'a'uzu ma'anan shi zan nemi tsari nan gaba. Hakanan sanda na ce saufa a'uzu ma'anansa nan gaba zan nemi tsari. Malaman Kufa suna cewa asinu yadullu alal mustaqbalil qarib wa saufa yadullu alal mustaqbalil ba'id. Idan na ce sa'a'uzu ma'ana nan ba da daɗewa ba zan nemi tsari. In na ce saufa a'uzu ma'anansa nan gaba zan nemi tsari. Zai iya ɗaukan nan da wata ɗaya, shekara ɗaya ko abin da ya kama da haka. Amma a wajen malaman Basra da asinu da saufa duk ma'anansu ɗaya. Kowanne ana faɗansa da ma'anan al-mustaqbalul qarib, hakanan ana faɗansa da ma'anan al-mustaqbalul ba'id. Sannan mala ya ci gaba da cewa wa auzan masdar, shi kuma auzan masdar shine asalin kalma, ma'ana neman tsari. Wa in shi'ita, idan ka ga dama, ƙulta zaka iya cewa aza ma'azan maimakon aza auzan. Ma'azan ɗin nan ana ce masa almasdaril mimi, da ma'az da auz duk ma'anansu ɗaya, neman tsari.
Hakanan za ka iya cewa auzatan wa iyazan. Wa'annan kalmomin dukkansu masdarori ne na fi'ili ɗaya. Kullu zalika sawabu. Wa'annan masdarorin dukansu sun tabbata daga Larabawa, suna amfani da su, babu kuskure a ciki. Wa a'izun, shi kuma a'iz ismul fa'il, ismul fa'il ne, ma'ana mai neman tsari. Wasmul maf'ul ma'uzun bihi, wanda ake neman tsari da shi, shi kuma za a faɗa wanda ake neman tsari daga wajensa, shi ake neman ya tsare ɗin, ma'uzun bihi, wanda da shi ake neman tsarin. Wal amru, idan kana so ka yi umarni ga namiji zaka ce uzza, ka nemi tsari, lil muzakkar. Idan mace ce kuma zaka ce mata uzi, ma'ana ki nemi tsari, uzi lil mu'annas. Idan musanna ne, mutum biyu maza ko mutum biyu mata, zaka ce uza, ku nemi tsari. Idan jam'i ne zaka ce uzu, jam'i na maza, ku nemi tsari. Idan jam'in mata ne zaka ce uzna ya niswatu, ku nemi tsari